Biya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jingina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To Kur'ani ya yi magana hatta akan wato botany. To da a can baya ba a san cewa hatta tsirrai suna da namiji wato da na mace ba. To tuni Kur'ani ya yi bayani a sura na 20 aya na 53. Ubangiji shine wanda yake saukar da ruwa daga sama, sannan kuma ya fitar da tsirrai wato kala-kala, kalmar Larabci wato aswaj. Aswaj yana nufin jinsi, wato namiji wato kuma da na mace. To Kur'ani ya ce hatta tsirrai suna da namiji wato da na mace. Kur'ani ya bayani a suratul Ra sura na 30 aya na 3. Ya ce kowane tsiro mun halicce su ne wato a jinsi biyu. Haka Kur'ani ya bayani a suratul Yasin sura na 36 aya na 36. Ya ce mun halicci mutane da ma kuma abin da ba su sani ba, dukansu mun halicce su ne wato a jinsi guda biyu. Allah ya ce mun halicci mutane a jinsi ne guda biyu, har ma da abubuwan da ba su sani ba a jinsi biyu muka halicce su. To kaga ba iya mutane ba kenan, yanzu da kimiyya ya zo ya daɗa tabbatar da maganar Kur'ani cewa har electricity akwai plus da minus, wato negative da positive, mace wato da namiji, electron da kuma wato proton, wato a maganan atom. To kuma wato Kur'ani ya ce mun halicci komai wato a jinsi biyu ne, da abin da ɗan adam ya sani, kai har ma da abin da ɗan adam ɗin wato bai sani ba. Yanzu a hankali muna da daɗa fahimtar ayoyi. A da iya mutane ne da dabbobi ake zaton suke da namiji da na mace, sai daga baya ake sani hatta tsirrai ma suna da maza da mata. To kuma haka ya kasance har yanzu da bincike kimiyya yi nisa, tabbas sun tabbatar cewa komai an halicce shi ne da namiji da na mace, har da abin da ɗan adam ma bai sani ba. Kur'ani ya taɓa ɓangaren zoology. Kur'ani ya faɗa suratul An'am sura na 6 aya na 38. Ya ce Ubangiji shine ya halicci kowace dabba da ka ganta tana yawo a bayan ƙasar nan. Haka kowace tsuntsu da take shawagi a sama, har da wanda suke rayuwa kansu haɗe tamkar mutane. Kuma yanzu karatun kimiyya ya daɗa tabbatar da cewa akwai dabbobi da suke rayuwa tamkar mutane wato a ƙungiyance. Kur'ani ya faɗa suratul Nahl sura na 16 aya na 68 zuwa na 69. Kuma shine wanda ya hukunta wato zuma su yi gidansu a gurare daban-daban, har da inda mutane suke zama da kuma wato tsaunuka. Har kuma da hikimancin tsirran da suke yi su bayar da abin da yake samuwa wato na zuma cikin ikon Allah. To kenan mai Kur'ani yake nufi da cewa Allah ne ya hukunta zuma suke cin abin da suke yi wato cikin iko na Allah? To a shekarar 1973 Savon Fresh ya samu award na yadda ya bayanin karrama yadda zuma suke wato halayyansu. Ya ce a duk lokacin da wani daga cikin zuma ya samu wani gona sabo na fulawa ko tsiro na wani fulawa, yakan je ya gaya ma sauran 'yan uwansa ainihin inda wannan wato gona yake ta hanyar wani rawa da yake yi domin ya ji hankalinsu zuwa gurin da ake kiransa bee dance. To tuni Kur'ani ya riga ya bayani yadda dabbobi suke zama a kungiyance, wanda sai 'yan daga baya shekarun nan ne kimiyya suke fahimtar hakan. To haka a suratul Nahl ɗin sura na 16 aya na 68 zuwa 69 an yi amfani da kalma wato na karɓi a matsayin wato mace wanda yake dangana da wannan zuman. To da baya kalman karɓi an zata cewa yana nufin wato namijin zuma ne. To shi sa ma shahararren marubucin nan wato da ake kira Shakespeare a littafinsa wato ya rubuta. Ya ce mazajen zuma wato sojojin suna da wani wanda suke zuwa wato suke kai masa wato hukunce-hukunce, wanda shine tamkar sarkinsu. To a yau binciken kimiyya tabbatar mana da cewa kalman karɓi ba yana nufin namijin zuma ba ne, yana nufin na mace ne, kuma suna kai rahoto ne ma sarauniyarsu. To tuni Kur'ani ya gaya mana shekaru 114,000 baya kalman karɓi yana nufin na macen zuma ne, kuma masarauniyarsu ne suke kai ma rahoton. Kuma Kur'ani ya faɗa suratul Ankabut sura na 29 aya na 41. Allah ya ce dangane da wanda suka ɗauki wani abun kariya wato wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. Ya ce tamkar sun gina gida ne wato irin wannan na gizo-gizo. To kai ma ka sani gidan gizo-gizo bai da wani ƙarfi. Kur'ani ya ce duk wani wanda zai ɗauki wani yana tamanin zai kare shi banda Allah subhanahu wata'ala. To ya ce tamkar ne suna gina gida wato irin na gizo-gizo makansu suna tsammanin zai kare su, kuma kun san gidan gizo-gizo bai da wani ƙarfi. To Kur'ani ya yi bayani bayan ma gidan gizo-gizon bai da wani ƙarfi, ya yi magana akan halayen da yake faruwa a gidan. Saboda Kur'ani ya yi bayani su da dama a gidan gizo-gizo wato ita na macen takan kashe namijin, wanda ake kiran hakan a matsayin wato suna da Black Widow. To shi sa Kur'anin ya ce duk wani wanda ya ɗauki abin kariya bayan wato Allah. Kuma ya ƙara da bayanin rashin ƙarfin wannan gidan gizo-gizo, sannan ya ƙara da bayanin halayyan da yake faruwa a cikin wannan gida ta yadda macen su da dama su ne suke kashe wato mazajen. Ya yi magana a suratul Namar sura na 27 aya na 17 zuwa na 18. Ya ce lokacin da Annabi Suleiman da tawagansa mutane Aljanu, tsuntsaye da kuma halittu. Suka tunkaro tawagan wasu wato kiyashi. Ɗaya daga cikin kiyashin ya ce, ya ku kiyashai, kowa ya koma wato cikin gidajensa. Ya ce musu in ba haka ba, cikin rashin sani Annabi Suleiman da tawagansa za su take ku a sawayensu. To wani zai tunani ya ce ko Kur'anin akwai shafin tatsuniya ne a ce kiyashi suna magana da junansu? Bayanin ya yi kama da tatsuniya. To yanzu da kimiyya ya ci gaba, an gane cewa a tsakanin dabbobi da kuma kwari wanda suke ɗabi'a irin kamanceceniya da na 'yan adam su ne wa'innan wato kiyashin. Saboda kiyashi su har binne matattunsu suke yi, tamkar yadda kaga 'yan adam suke binne wato matattunsu. Kuma in za su yi wasu ayyuka suna da tsari, wato suna da manaja, suna da supervisor, suna da duk wani abun da kake gani ɗan adam yake yi kafin yi gudanar da wani ayyuka. Kuma suna da hanya na musamman da suke musayan saƙonni tsakaninsu, har suna tattaunawa su yi taɗi. To binciken kimiyya ya ce har kasuwa suna da shi inda suke canjan kayan da suke da shi kamar kasuwanci. Har wuraren kasuwanni suna da shi inda suke hada-hadansu. To haka kuma kiyashin in suka ajiye abinci suka ga ya fara husa, sukan cire husan su kuma canja ma wannan abincin wato gurin zama. Saboda sun san husan zai ɓata musu. To haka a kuma lokacin wato ruwan sama, kiyashi sukan ibi abincinsu da ya jiƙa su kai rana su shanya, saboda sun san in ba haka ba wannan abincin zai ɓaci. To muna yara ma mukan gansu sun jido abinci suna ta yawo, muna rasa ma ina za su je da kayan abincin. To ilimin kimiyya ya zo ya fahimta cewa sukan kai ne su shanya, in ya bushe su mai da shi inda yake. Saboda suna da fahimtar in suka bar shi a jike wato zai zo wato wannan abincin ya ruɓe. To bari mu leƙa bayanin Kur'ani wato akan magunguna. To domin sauraron darasi na 12, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.